Nana Habiba.
Na shige tsanani na Habiba, ina kuka. Rabbi fitar da ni, ya Ilahi na tuba.
In za ki bani haɗin kai, to zan sake ki ki huta. Zan yi bisa jin daɗi, babu nuna mugunta. Don haka sai ki amince, kada ki nuna fusata, kuma ki adana sirri.
Muje, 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 muje. Shigo da ta.
Shige mu je mana.
To dan na kashe su sai me? Ye? Kawai dan na kashe shi an kashe su.
Ke, a police station kike ba? A police station kike nan?
Azzalumai fa na kashe.
Kin fara oga yana magana kina magana.
Amma ba ki da hankali, ana miki magana kina ji.
Sata sai.
Ban yi laifin komai ba fa. Na kashe su.
Kuma
Me a ciki? Azzalumai ne. Azzalumai ne fa. Malam.
Sata sai.
Oga.
Azzalumai.
Oga, ka ba mu dama mu ma sata.
Sai ne magana ki mishi.
Ban yi laifin komai ba, ku fita da Zan na kashe azzalumai.
Oga yana magana kina magana.
Azzalumai fa na kashe.
Amma ke ba ki da tarbiyya, ba koya miki tarbiyya ba.
Sarah, ki tsaya nan tare da ita.
Ke, ki buɗe ni.
Ki ƙara mana magana a nan wajen.
To laifin me na yi? Dan na kisan kai?
Jika, jika kan counter.
Okay sir.
Jika kan counter.
Ka ba mu dama wannan ta koya mata. Okay sir, okay sir, okay.
Zan je wajen DPO. Tsaya nan. Ka kula da ita. Kin ji ko? Ranka daɗe sa, wannan shine evidence na proof da muka fara samu da bindiga. Ɗaya ta harbe shi a ƙirji, ɗaya kuma ta harbe shi a ka, har ƙwaƙwalwar shi ta tarwatse. Mutanenmu suna cikin crime scene ɗin inda suke tattara ragowar bayanai da bincike a kai wanda za mu tattara mu kawo.
A wani hali kuka same ta da kuka je?
Mun same ta can ƙuryar ɗaki, tana cikin wani hali na ɗumauca da alamun hauka-hauka a tattare da ita, wanda a maganar da nake maka a yanzu haka ba ta san halin da take ciki ba.
Da kuka same ta tare da shi a cikin gida, kun samu nasarar kama shi?
Mun yi ƙoƙarin haka, ranka ya daɗe, amma ya haure ta katanga.
To kar ku tashe ta, ku bar ta sai ta yi bacci ta tashi don kanta. Sannan a yi min magana. Sannan Nasir, kai gaggawa ka aikata abin da na umarce ka.
Okay, sir.
Ni na kashe su da hannuna. Bashir, yau kuma ina za ku kai da Daddy?
To daga nan Lagos sai muka tashi. Za mu tafi Kano ba air. Daga nan kuma mu hau mota mu wuce Kaduna, da Kaduna mu shiga Abuja, daga Abuja kuma sake hawa jirgi mu dawo nan.
Kai. Bashir, amma dai gaskiya yawon nan da kuke da Daddy yayi yawa.
To ai ni ba laifina bane. Aikin Daddy muke yi. Idan ya ce a zauna za a zauna, in kuma ya ce a zaga dole mu zaga, ba yadda za a yi. Ko kuwa?
To amma za ka iya ba shi shawara.
To.
Ke cika wata irin magana da kuma ina mai da hannun agogo baya. Kin naji.
Abin nan ne fa yake bani mamaki.
Ta Bashir.
Na'am Alhaji, barka da fitowa.
Saboda daga sati 2 a biya koma kuma yanzu wata guda. Habba.
Hajiya kenan. To harka ce fa ta nema. Kin san maganar kuɗi ba a wasa da ita. Ai sai a mana addu'a dai, harka ce ta rufin asiri.
Ai ba a yi wasa da gida ba.
A'a, ba wannan bane ba. In ba samu abin da za a zauna gidan ba, kai Bashir ya ba shi ba Bashir.
A bari in karɓa.
A kai ki da Ba ni kawai.
A'a, bari riƙe.
Sai ka zo. To.
A da lafiya. Allah ya bada sa'a. Dukkan abin da aka je nema na alkhairi Allah ya bayar.
Irin tafiye-tafiyen da Daddy yake bai kamata ba. Muna son ganin sa koyaushe a kusa da mu.
Kin ga ku ne danginsa, ku ne za ku iya faɗan magana ya ji. Sannan ko da ɓata mishi kuka yi, baya da iya da ku don ku zuri'arsa ne. Amma ni kuma waye ni? Kuma ke da zaki aure ma, ki tafi ki bar shi, me yasa zaki damu kanki da wannan magana?
Amma dai za ka iya ba shi shawara.
Kin ga bye bye.
Babanki ne ce in tambaye ki. Shi yana dan fuskantar wani abu tsakanin ku ke da Bashir. Akwai wani abu ne a ƙasa?
Mummy kenan. Ba komai tsakanina da Bashir. Kawai yawan shigowa gidan nan da yake yi ne da yanda baba ya ɗauke shi kamar shi ya haife shi. Kuma duk abubuwan baba shi yake yi.
Au. Yanzu kina nufin babu wani abu?
Shakuwa ne.
To shi kenan. In ya dawo zan shiga in gaya masa. In ce idena ma damuwa babu wani abu.
Mummy, to ake ma kin san Bashir baya daga tsarin irin mijin da nake so.
To, wani irin kalan maza zaki aura? Shi ma ku ai tabarkalla bismillah, idan ba kya so dubu suna so. Ke ki wa kanki illa. Wallahi da kin huta.
Mummy kenan.
To, bai miki ba kenan.
Nana, kin ga dai ni ba zan maki dole ba. Kuma a matsayina na mahaifinki, ni zan yi farin ciki idan kika auri Bashir. Saboda ko ba komai Bashir yaro ne mai gaskiya, kuma yaro ne mai riƙon amana. Ba zai yiwu a matsayina na mahaifinki in zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Ko ba komai, ki gane wani abu guda ɗaya. Bashir, tsawon shekara 10 nake tare da yaron nan yana aiki a ƙarƙashina. To ashe na san halinsa.
Ke kwanana, tunda mahaifinki ya fuskanci halin Bashir ba ɗan ƙarami ba, ya yaba da hankalinsa. Me zai hana ki amince? Ana neman miki ba gurin da zaki samu kwanciyar hankali da jin daɗi ne.
Ba ka yi kuskure ba Daddy. Ni ma ban san da abun ba ne. Abin ya zo min a bazata ne. Amma tun da ka ce ka yarda da shi, ba damuwa. Ka ce mishi na amince.
Na nake da Allah ya miki albarka, kuma na ji daɗin wannan magana.
In gode wa mutum biyu cikin mutum biyu, ko ke ko Daddy kenan. Kin san dai ba zan ƙyale Daddy ba saboda shi ya tallata miki ni.
To amma ai ko tallan ma aka kawo maka, sai ya maka za ka siya.
Wato dama Hajja ta miki na tuntun.
To ai ni dama ba na siya hajar dan wani abu ba ne. Na siya ne don ya amfanar da ni na har abada. In ba don haka ba, kaga da ba zan siya ba.
Haka ne. Kuma da kin san fargabar da na shiga lokacin da na tunkari Daddy akan maganar ki, sai kin yi mamaki. Ta maza ne kawai na tunkari.
To amma da ka tunkare shi me ya ce ma?
Kawai cewa yanzu zan tunkare ki magana da ke, shi dai ya min izini. To kuma ke din ce ban sani ba, za ki iya ko
Bashir. To, idan da wani abu ne na daban can, zai iya yiwuwa in zira maka ido har sai in ka nemi shawara daga gare ni. Amma wannan wani abu ne da ba ka da iliminsa. Ka san ita maganar aure ba abu ne ƙarami ba, babban al'amari ne. Inda kamar a ce Habib ne, to wannan ba abin da zan ce. In dai an nemi shawara daga gare mu, to babu laifi zan iya buɗe baki in yi magana a kai. Sha'anin aure, Bashir, wani irin al'amari ne wanda yake za ka ga abubuwa saɓanin yanda kake buƙatar su, amma wajibinka ne ka yi haƙuri cikin hikima ka ɗora su a saiti.
Wannan shine abu na farko. Kuma ba wani abu ne wanda zai kai ba illa haƙuri. Duk wanda aka ce ya yi aure, to dole ne ya zama mai haƙuri, sannan al'amuransa su tafi yadda ya kamata. Dalili ko shine kai ne namiji, kenan kai ne babba. Dole ne ka kula da amanar da ka ɗauka da kanka. Wannan kenan. Saboda haka a ci gaba da haƙuri.
Insha Allah Alhaji, in Allah yadda duk abin da na sani mai muhimmanci zan ilmantar da shi akai.
To, na gode maka. Wannan shine abin da ake buƙata. Nana, ina horonki da cewa ki zama mai biyayya, ki kasance ta gari, ko da ba na shakka ki wajen tarbiyya. Abin da nake umarta ki da shi kenan.
A'a, ai daman wannan Allah mun gode maka. Daman Nana mai biyayya ce. Na san kuma in Allah ya yarda za ta ci gaba da biyayyar ta. Fata na dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kara rabo mai amfani.
Dadi, insha Allahu na ji abin da ka ce kuma zan yi amfani da shi.
To, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Daɗi, zan bi ta.
Ina ka bari, ka san abin da nake so da kai? Zan sa ka cikin mota in ta tafi, sai in kai ka ka je gidan ka kwana, ka wuni, sannan kuma sai in koma in je in ɗauko ka. Ka gane? Ni da kai za mu tafi ai. Ko? Yawwa, ka ƙyale su su tafiyansu. Ta mu tafiyan tafi.
Ni yanzu addu'ar da zan yi, Allah, Allah dan matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyaba.
To, tunda muka yi auren nan dai, kullum ina makara, amma yau na yi alƙawarin cewa na yadda ba zan makara ba. Wannan alƙawari ya ɗauka.
Ka je ka, har kana wani kaci alwashi. Ba ma sai da izini na ba.
A sai da izinin ki ai. Komai nawa ai naki ne. Lokaci na ma na san naki ne. Amma na san zaki mai izini ko?
Gaskiya ne, amma gaskiya ba zan iya ba. Sai mun je ka canza duk kayan nan don ba su mun ka fita da su ba.
Ke fa da kanki kika zaɓi wannan kayan kika ce su kike so sa bayan na ɗauko su. Na canja na sa wa'annan, kuma yanzu kicin sake canja?
Ni gaskiya na sake, ƙananu nake so ka saka. Kuma zancen makara ya zama dole.
To kin san me nake so da ke? Kafin in yi auren nan ba na makara wajen zuwa ofis. Yanzu ba kya tunanin cewa mutane za su ga kin yi baƙin jini a idon su su ce saboda na yi aure ne na fara makara?
To kai in ban da abinka, ai dan an faɗi haka akan matarka, ni daɗi zan ji.
To ai kuma baƙin jini ne ba na so ki, saboda haka dole ki mun uzuri yau ɗin nan ne in je da wuri sai na dawo, idan na dawo shi kenan.
Za ka dawo ka tsare.
Wa za ki kira?
Zan kira momi ne. Ka san bata san za mu yi tafiya ba.
Kin ga.
Jiya da daddare kai maganan nan kuma na zata wasa ne, kaga kuma yanzu gashi da gaske ne.
Ni fa ba na so idan zan yi tafiya in kira wani daga cikin makusanta na in gaya musu. Saboda ba shi da amfani, na fi so kawai in na isa san ina kira.
To saboda me? Ai na ga ba wani abu ba ne.
Saboda idan ka kira mutum sai mutum ya shiga fargaba da tashin hankali har sai lokacin da ka sauka. Ki ƙyale wa maganar kiran da Allah, idan muka isa Abuja sai ki kira ta ki gaya mata.
To ba damuwa. Allah ya sauke mu lafiya.
Kuma idan muka je din ma zan fara zuwa gidan Habib tukuna domin na sa ya sa ya mana girki.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Ai.
Gani, bai kamata mu ɓata lokaci ba fa.
Ba za mu bari sai ta ci abinci ba?
Ai ƙoshe ma muka zo don mun ci abinci a hanya.
Ke, ok, ci shikenan, bari in kulle ƙofa.
Bismillah ya Allah. To bari in yi sallah sai in ci abinci ko? Kai. Ina yunwa nake ji. Ka bari in je in ci abinci na da in yi sallah. Bashir. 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 Habib, wai kuna ina ne? Bashir. Habib, Bashir.
Kai, wannan yarinyar fa ya kamata ta san halin da ake ciki. Za ta dame ni da surutu wa su buge buge.
Ke ga mu nan da Allah.
Hello, kamar ya haba ku ko kuna ji kuma ina ta buga ƙofa, dan Allah ku zo.
Mazge ki aka yi da kwado, basar kawai.
Habib, Ina Bashir yake? Kamar ya kulle ni kuka yi da kwaɗo. Dan Allah ban san wasa.
Ki ban san mana. Ah.
Habib, dan Allah ku daina min irin wannan wasan, ba na so. Yunwa nake ji, ku buɗe min ƙofa mana.
A'a, kar ki bai tunanin wasa ne Nana. Ba za ki sake ganin Bashir ba har abada. Kuma tsaya ki ji, ya ma sake ki saki. Kwanakin da suka rage miki a duniya kalilan ce, Nana.
Habib, dan Allah ku buɗe ni, kai haƙuri. Dan Allah, dan Annabi.
Aike da kuka kun kulla, kukan da ba zai miki maganin komai ba. Da za ki karɓi shawarata, da kin sauwaƙe wa kanki. Kin yi kwanciyanki, ki ɗauki ɗakin nan kamar kabarinki, din ke a mazaunin kuɗi kike a wajenmu.
Iye.
Za ku sake samun nan na buɗe ba. Kar ki taurin kai ki ce idan kin yi haka za ki cuci kanki ne, kuma mu za ki mana asara.
Habib, dan Allah ka taimake ni. Ni kan wai mafarki nake yi ne ko da gaske ne? Mafarki nake, kuta da ni dan Allah. Habib, dan wayo jama'a ku taimake ni. Dan Allah, dan Annabi ka taimake na.
Wannan ƙarfin da nake da shi, ko ku kun kai ku 10 ne, babu mai iya buɗe ƙofar nan.
Wayo Allah na, dan Allah jama'a ku taimake ni. Jama'a!
Ko da lasfika kika yi magana a gidan nan ko irin gidan nan, babu wanda zai ji ki. Duk wanda zai ji ki a iriyan gidan nan ko a cikin gidan nan mutane ne irin mu.
Kusuwa! Ai! Kusuwa! Eh! Kusuwa! Wayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutu.
Yanzu.
Yanzu Habib. Ina take?
Eh, tana sama ai.
Ka shaƙa mata?
Ai bai kamata in shaƙa mata ba sai kun zo, saboda kada ta tashi.
Ah, to me a ciki? Mu je kawai ka shaƙa mata. Ai hankalin dila ya ɗara na jaki wallahi.
Haka ne.
Mu je in ganta.
Je kawai.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Yes, sir.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Insha Allah.
Ya zamto ka bata abinci.
An gama sa.
Ka bata abinci mai kyau.
An gama sa.
Saboda gobe ne za mu zo mu yi aikin da za mu yi amfani da ita.
Yes, sir.
Habib, ka kula da ita da kyau.
Insha Allah. Da kiyaye. Ku tafi ma na samu.
Waye? Waye ne? Salamu alaikum. Barka da yajiya.
Yau sannu. Ban gane ka ba fa, ina wancan mai gadin?
Ai baki taɓa zuwa da daddare ba. Da rana kika saba zuwa. Shi wancan abokin aiki na ne yakan fara aiki da safe zuwa mangariba sai ya tashi sai na karɓe sa.
To buɗe mana gate za mu shiga gurin Nana.
To kuma kuna tare da hajiyan ne?
Wace hajiyan kuma?
Dan tun ɗazu ta fita, ita nake ta jira tuntuni, shi yasa ban samu har na yi bacci ba.
Ta fita. To ina na ta yi? Da daddaren nan ƙarfe nawa? Shi yasa nake ta kiran wayarta ban same ta ba? Da Allah ko za ka taimaka mu? Da wayarka in zuwa in an jima in ta da sai mai waya sai in kira ka?
We are the people. We are the people. We are the people.
Mai na ta je ba ta dawo ba kuma gashi dare ya yi.